'Yan kudancin Najeriya da yawa fa sun ce ɗauke ɗin da ake wa 'yan arewacin Najeriya rainin hankali ne, ba isa an yi shi a kudu ba. Waɗanda ba sani ba, wannan shine Aminu, ɗalibin jami'ar FUD da ke Jigawa Dutse, wanda matar Baba Buhari ta turo aka ɗauke shi aka kai shi Abuja kamar yadda aka ce, bacin ya yi postin hotonta akan Twitter. Kuma abin mamakin shine a cikin makaranta jami'a aka ɗauke shi, ba a sanar da hukumar makaranta ba. Haka zalika ba a sanar da mahaifansa ba kamar yadda aka ce. Har bayan kwana 5 da ɗauke shi da aka, iyayensa ba san ma ya ake ciki ba, har sai da babban abokin shi kira mahaifin yake cewa shi fa bai ga Aminu ba. Bayan wasu lokuta kaɗan, wani security ya ara Aminu ya kira mahaifinsa ya gaya masa abin da ke ciki. Sanar da mahaifin cewa sai da aka yi shi gaban matar Baba Buhari aka zane shi a gabanta tukunna aka yi shi aka kulle shi a wani waje da ba police station ba. Ga iyaka rubutun da ya kawai ya sa su mama an ci kuɗin talakawa an ƙoshi. Mutane da yawa a social media sun ce a wannan magana ta shi bai ce sata ce ba, ya ce da kawai ta ci ta ƙoshi. Wanda ko shugaban ƙasar Najeriya ba zai kirje ce kuɗin shi bane akai, talaka ne ake haɗa kuɗin haraji da kuɗin shiga a bashi kuma ya juya mana. Yasa Hausa suke cewa shugabanci talaka ne suke baka amanar dukiyarsu. To abin da ya faɗa kenan, su mama an ci kuɗin talakawa an ƙoshi. Mutane da yawa masana doka sun ce ko da ma ya yi laifi, kama shin da aka yi ba a kama shi bisa ka'ida ba. Babu dokar da ta ba wani dama ya ɗauki hukunci akan wani hadda duka ba tare da an je kotu ba ko an je babu ba a bashi dama ya ɗauki alƙali ba. Kuma abin da zai baku mamaki shine ita har yanzu matar Baba Buhari ba ma ta ce uffan akai ba, kuma babu wata hukuma da ta fito ce ita ta kama shi. Amma shi kuma yaron da ya kira mahaifinsa ya ce a gaban ita matar Baba Buhari aka zane shi. To abin tambayar a nan ita ce, in dai har akan wannan laifin aka kama shi, domin a halin yanzu ana ta faman zagin Aisha Buhari a cikin comment section, duk za a ba a kama su ne ko kuwa? Allah ya samu dace. Sannan kuna ganin da cewa laifin ya ci a kama shi ko kuwa?